Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim shi kuma na nan tare da mu. An kama Hajiya Jummai fa, Brother Ibrahim. An kama Hajiya Jummai daga cikin ƙasar mu America. Wata baiwan Allah ne, sister mu ne, an riƙe ta. Kaga yana da cin rai, ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, wannan abin mamaki ne, an kama ta daga ƙasan ku, gaskiya abu bai kyau ba. Kuma kaga Hajiya Jummai, to ba mu san dai me ta yi ba dai, za mu ji me Brother Fuad har Hajiya Jummai ta yi aka kama ta, amma dai abun bai kyau ba gaskiya.
Hajiya Jummai, me yasa aka kama ta daga America? Kuna sauraron mu again on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Za mu komo yanzu nan, mun dawo mun ci gaba da wannan shiri on Qibla FM. Brother Ibrahim, ka gani mace, kowane mace ne ina tausayinta, ban so na ga mace tana cikin matsala, balantana ma a ce wai 'yan sanda sun yi rigima da ita, sun kama ta, sun kai ta kurkuku. Amma wanga baiwan Allah, mu mai suna Jummai, me yasa aka kama ta? To nan Qibla FM za mu ji a bakinta me ta yi aka kama ta daga America. A bakin Jummai kamata mu ji, ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
Yes. Gaskiya ne, Brother Fuad, an ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Ya kamata mu ji me ta yi har aka kama.
Ya fi daɗi. Brilliant. To yanzu za mu ji masu sauraron Qibla FM. Mu ji abin da ya samu Jummai, da bakinta za ta muna bayani. In ta muna bayani, mun ba da ra'ayinmu. Ka fahimce abin da ya sa ka kama ta. Ni kuma na fahimce, sannan mu doki darasi cikin abin da ya sa aka kama Jummai. To yanzu beautiful, wai an shirya muna maganin Jummai, gashi nan mu saurara me yasa ka kama Hajiya Jummai cikin America. Roll it on Qibla FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, sunana Jummai. Wannan shine labarin abin da ya faru da ni a ƙasar Turai, wato US. Da farko dai ni mazauna ƙasar Najeriya ne, amma mijina yana aiki a ƙasar Turai, wadda aƙalla ya kai shekara 2 zuwa 3 yana aiki a can. Sai ya zo ya tafi da ni can. To da muka tafi can, ko da yaushe shi yake zuwa shago ya yiwo mana sayayya. Sai ranan ya kasance baya nan, ya tafi wajen aiki. Ni ne zan fita na yiwo mana sayayya. Ni kuma sai na ɗauki ɗana muka tafi wani shago. Isar mu shagon ke da wuya, a cikin shagon sai muka ga wani guri wanda aka sa tuffa, wato apple. Na ɗauki guda ɗaya na ci, na ba wa ɗana ɗaya ya ci, sannan ma na sa wani a jaka. Bayan mun gama sayayya mun fito, sai na ga 'yan sanda a ƙofar shago wanda suke cewa suna tuhuma na da na yi sata. Ni kuma na taƙarƙare na ce musu ban yi sata ba, saboda ni na san kaf abin da na saya a cikin shagon nan na biya kuɗi. Sannan kuma shi wannan apple ɗin da na ci, a zatona na kyauta ne, saboda yawanci za ka ga manyan shaguna haka, ko ruwa ko kuma wani shayi, za ka ga free ne, za ka iya ɗauka ka sha. Asali ma shi shagon ba na abubuwan marmari ba ne, kayan masarufi ne. So da na gani a wajen, ni na zaci na kyauta ne, na ɗauka. To suka yi ta jayayya dai, sai dai ƙan su tafi da ni ofis. Ni kuma na ƙi. To daga ƙarshe dai suka yi nasara muka tafi ofis. A wajen ne suka bani dama na kira mijina, na faɗa mishi abin da yake faruwa. Da ya zo Ya yi beli na. A wajen dai suka ba mu takarda aka cika. Wannan takarda ana tuhuma na da laifuka guda uku. Na farko, wannan apple ɗin da na ci ana tuhuma na da satan shi, sannan kuma ana tuhuma na da ƙin tahowa ofis sai da na yi jayayya. Sannan kuma ana tuhuma na da cewa na bugi ɗan sanda, saboda a wajen ƙoƙarinsu na su taho da ni ofis na ƙi, wanda har hannuna ya buge fuskan shi ɗan sandan. To shi ma ana tuhuma na da cewa na bugi ɗan sanda. A taƙaice dai wannan shine labarin abin da ya faru. Yanzu muna sauraron ranar da za a kira mu a kotu don ansa wa'innan tambayoyi.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, kaji mu mai suna Hajiya Jumai, wanda tana cikin ruwan zafi, an kama ta cikin ƙasar mu America. To, abin da ya saka kama ta, ina ce kaji. Me za ka gaya muna sannan mu ci gaba da wannan tattaunawar mu? Na'am.
To gaskiya dai Broda Fuad, daga farko ni wannan Hajiya Jummai ta bani tausayi kuma na tausaya mata, dubi da kaga labarin da ta bayar, dukan abubuwanta ta gina shi akan zato, kuma ta zaci al'amari kuma sai ya kasance ba haka ba. Kaga ta nuna cewa wato shagon nan wato ba su wannan kayan apple ɗin ne ake sayarwa a ciki ba. Wato akwai shagunan da ta saba zuwa takan samu ruwa ko kuma su shayi haka su sha kyauta a ƙasashen ku. To wannan ɗin ma ta zaci haka ne, kuma kaga ta ci ta ba wa yaronta. To kasan kuma can ƙasan ku wato sai aka zo aka kama ta game da laifin cewa ta saci wannan apple ɗin. To Broda Fuad, ni abin da dai na fahimta nan gaskiya ni ta bani tausayi, amma dai kafin in ci gaba akwai tambaya da nake so in tura maka, tun da kai kana cikin wannan ƙasa, ka san dokokin ƙasa da abubuwan da suke tafiya. Shin a ƙasan ku United States of America kawai mutum idan ya shiga shago ya ci apple, kawai doka ta ce a kama shi ne, Broda Fuad, ko kuma akwai hanyar da za a ce biya kuɗin wannan apple da ya ci, ba wai kamu ba? Broda Fuad, wannan shine tambaya da zan maka na farko.
Na gode maka, Brother Ibrahim, da wannan very important tambaya. Kuma wanda kuke sauraro mu, ina da wani wato throat, ya sunan shi, shi mu ce wani cold na ma ya clear, ya clear yanzu, I'm good. Brother Ibrahim, kaga ba cold ba ne, domin muna buga PS5 game ne. Da muke buga PS5 mun have so much fun. She na ta celebrate ni da my little ones. To wurin nan ne murya ya sharke kadan. Ka gane? Excitement.
Sorry.
Amma dai ba cold ba ne. To Brother Ibrahim, tambayan da kai yana da muhimmanci. Cikin ƙasar mu America, kamar kowane kasa duniya inda doka ke aiki, abin da ba naka ba ne, ko da mu doke shi wani kanzon shinkafa ne, in ba naka ba ne, baka da dama ka je ka ɗauka ka ci. Shi dai mai abin ya baka abin kyauta ko kasi wurin mai shi. Yadda abin yake aiki kenan. Wannan bauyan Allah Hajiya Jumai, cikin maganan da ta yi, wai kagan sabuwan zuwa ne, ta zo America bai jima ba, ba da san dokan ba. In ka shiga cikin shago a America, akwai shagunan da yake in ka shiga ana baka abinci kyauta, bi ma'ana abincin da zaka taste ko ka test, in yayi maka okay, sha gwada maka inda zaka saya da yawa. Kamar misali, an zo da wani sabon milk ne, za ka ga akwai ɓangaren da za a bari mutane su saya da table suna baka milk kana sha domin ka ji daɗin shi, ka sayi wani ka kai gida. Za ka ga wani ɓangare kuma nama ne, amma ce a ce maka naman ga an dafa shi da seasoning kaza, yaji kaza ka saka ciki.
Eh, yes. Ingredient kaza.
Exactly. Shi a baka kadan ka ci. In ka ji daɗin shi, sha gwada maka inda za ka sayi yajin ka kai gida. Ana yi. Sannan kuma gaskiya akwai wani lokacin kuma ana barin abinci, kada kanka ka zo ka doki kyauta ka ci. Amma ba irin wanda ta je ta cin nan ba. Domin duk lokacin da aka bar abinci kyauta cikin shago, ana rubutawa kamar wannan abincin ga kyauta ne, free. Ya kamata ka karanta sannan ka ci. In ba ka kuma gane ko kyauta ba ne, sai ka yi tambaya wani ya gaya maka shi ana sayarwa ne ko dai kyauta ne. To ita da ta gan apple, sai ta doki kawai, ta zata kyauta ne, sai ta fara ci, amma ba ta ga inda aka rubuta kamar kyauta ba ne. To kagan da ta ci wannan apple na, cikin magana Hajiya wato Jumai.
Jummai.
Kagan ta ce da ta ci, shi ta doki apple kuma ɗaya ta ba ɗanta, shi kuma ya ci.
Ya ci.
Da suka gama, ta sayi kayan da za ta sayi duka, shi suka fita waje. Shi aka zo aka ce za a ba ta wani takarda, shi ta ki, shi rigima ya tashi. To kaga kafin ta fito sun tun sun gan ta ci apple nan, amma me yasa suka jira har da ta fita waje sannan suka biyo ta suka ce ta sata apple? Ka san dalili?
A'a, ban san dalili ba.
Dalili, retail shops da muke da su, shaguna cikin America, ko mu ce kowane kasan duniya da doka ke aiki, in yan sanda suka kama ka, in suka ce ka yi sata, ya kamata su shirya maganar su kotu su nuna ka yi sata. Ba wai suna samani ka yi satan ba, ya kamata su tabbatar ka yi satan. To shi yasa suka jira ta fito waje suka kama ta, domin cikin shago. Exactly. Domin cikin shagon nan, in ka doki wani abu, in za ka sai, akwai ɓangarorin cikin shagon da ake biya. Za ka biya kuɗi a scan maka, baka receipt, sannan ka fita. Muna da shi cikin manyan-manyan shagunan ga sun kai kaman 30 wurin da za ka biya kayan da yawa. To ana jira, kamar misali ka doki wani iPhone ko ka doki wani bagi ne na mata, sai ka sa cikin wato shopping cart ka, sun ga alama kamar kana son ka sata, amma wannan lokaci in suka kama ka, in ka je kotu ka ci nasara. Domin me? Ba ka fita da abin nan ba.
daga cikin shago ba.
Very good. Amma akwai wani lokacin da yake ko da baka fita cikin shagon ba, za ya kama ka. Shine wani lokaci kaga inda aka ajiye masu karɓan kuɗin, inda ya kamata ka kawo kaya ka biya, in ka wuce wurin nan, ko da 5 feet ka wuce wurin nan, ka wuce abin da ake kiran point of sale ko point of sales. Da ka wuce wannan wurin pap, to suna da wato dalili ko suna da wato reason su yadda kamar ka niyyar sata, suna da hujja.
Hujja.
Domin baka fita cikin shagon ba, amma ka wuce inda ake biyan kuɗi a baka takardan biya. Da ka wuce wurin nan kawai, suna su zo su kama ka, su kira yan sanda, su ce ka yi sata. Ko da ka ce ban fita shagon ba, shi a ce amma dai ka wuce inda ya kan shi point of sales. Yan sandan ma da sun zo suna tambayan yan shagon, shin wani da ya doki kayan ya wuce point of sale? In kuka ce yes, to suna da ƙarfi, suna da ƙarfi. To nan na wannan hajiyan ga kagan da ta doki apple, ba ta ce ta ci, ce ta ci. To ko da ba ka wuce point of sale ba, tun da ka ci wannan abin nan, sata ne. Domin me?
Gaskiya ne.
Ba ka exchange kuɗi ka karɓi abin ba. Me abin nan shine shagon sai ka doki. The only way dokai ce in ka doki kaya ka ci shine lokacin da in ka je ka biya ya zama naka, sai ka ci.
Gaskiya ne.
Amma ko da kana saye kan layin, apple na hannunka, she mutane na da yawa gaban ka, she ka ci suna jimawa ƙwarai, she ka fara cin abincin nan tun baka biya ba, za su kira yan sanda a kama ka, su ce kai sata. Domin me? Lokacin baka biya ba, ba naka ba ne. Amma kagan kana cikin shago, kana ciki. To, Hajiya Jummai da ta fita cikin wannan shago, kagan da suka bita sun ce mata ta yi sata, kuma suna da dalili, domin abin nan, wannan apple ta ci, kuma suna da camera recording da ya nuna kan ba ta biya ba.
Jummai.
She suka ce mata Ta sa hannu kan wani takarda, ta yadda kamar ta ci wannan apple.
kuma ta ci.
Ya so ta in ta yadda haka nan sun solve wannan abin. Ta wannan takardar nan shi ne in ta sa hannu ta ce ta yadda, to daga nan za su ba ta ranan da za ta dawo kotu a ci wannan magana. Ka gane?
Okay.
Wannan lokaci abin da yasa suke son su ba ta takardan, apple ba shi cikin manya-manyan sata. Ka gane ko? Ba shi cikin manya-manyan sata, shi yasa suke son su ba ta takarda, ya so su ba ta date da za ta tafi gida ta dawo ranan nan. Amma she ta ce ba za ta yarda ba. To in ka ce ba ka yarda ka sign wannan takardan, to ka fara shiga cikin tarko yan sandan, ka fara shiga cikin tarko. Domin ko da yake kai ba ka yarda ka yi satan ba, da sun ce ka sa hannu, ya kamata ka sa hannu. Amma she Hajiya Jummai ta ce ba za ta yi ba, she ta kisa hannu. To da ta kisa hannun, su kuma she suka doki discretion, suka decide kaman za su kama ta domin ta kiya ta sa hannu. To yana da wuya yan sanda su yi abin da suka yi mata nan, don na farko ga ta da yaro, ka gane? Amma da suka yi kaman za su kama ta nan, abin da nike gan sun so su yi ne, za su detain ta ne. Kagan arrest daban, detainment kuma daban. In aka ce an detain mutum, bi ma'ana za a daure ka ne a aje ka, ya so a yi binciken shanin da kyau. Ka gane?
Yes.
Amma ba wucewa da kai inda ake magana ka wurin za a aje ka cikin mota, ko a ce ka zauna kasa ko kan wani kujera. Amma wannan lokacin nan an detaining ka kenan, ba arresting ka ba. Ka gane?
Okay.
To shi ne yana min abin da suka so su yi ne, sun so su detaining ta su domin ta shigo cikin hankalinta ta yadda ta sign takardan. Ka gane? Amma yana mini ita Hajiya Jummai ba ta gane ba, shi yasa ta zata za ta kurkuku kenan. She ta soma Exactly.
Za kai ta kurkuku ne.
She ta soma rigima da yan sandan. Ka gane, ta soma rigiman, she ta ce wai she ta banke huskan cikin yan sandan da ya. To kaga in ka banke dan sanda, ko da bai ji ciwo ba, to wannan lokacin abin da ka ba shi dalili ya kama ka, domin in dai kan apple nan kawai ne suka kama ta suka kai ta kotu, alkali zai ce ba su yi adalci ba, domin wannan bai kai maganan kotu ba. Ko da kun kawo ta kotu ma, kun ba ta takarda ne kawai ta dawo. Amma she suka ce wata banke ta, ka gani, ta assault su kenan. To wannan bankan she suka doke shi as a pretext, suka daure ta, suka kafinta, suka kai ta can station. To kagan wurin nan, gaskiya Hajiya Jummai ta shiga cikin ruwan zafi, ta fada cikin tarko. Ya kamata lokacin nan da suka ce ta sa hannu, ko da ba ta yi rayu ba, sai ta sa hannu. Ka gane? Daga baya kotu da kuma lawyanta sun shiga cikin magana, amma she ta kiya, she ta yi rigima da su. Wurin ban ji daɗi ba kwata, ban ji daɗi ba. Na so da ta samu hankuri ta sa hannu, ya so mu duba abin da za su yi, domin in ka yi abin da ya kamata ka yi, ba su da dalili su yi rigima da kai. She suka yi rigima da kai. Akwai video fa, yan sandan suna da kyamara da ke aljihunsu wanda ke dokan video abin da ke faruwa.
Shi yasa in dai ba su da dalili su yi wani abu, shi suka yi, to ka sue su daga baya. Amma she ita kuma ta amince wai ta banke husken ɗaya. To kaga nan ganga gaskiya ta samu babban case kenan, babban case. Kaga an soma kan apple ne, amma kaga yanzu ga ya zama felony, domin wanda ce ka buga shi ya zama felony kenan. Shi yasa muna dai fata dai wannan case in Hajiya Jumai a resolve shi yadda ya kamata. Brother Ibrahim, na'am.
Gaskiya ne, Brother Fuad, wato na fahimci kaga doka da yanayin yadda doka take aiki a ƙasan ku, na fahimta gaskiya sosai. To akwai dai wato ɗan ƙarin haske da nake so a yi min game da kasan da ka ji ana maganan haƙƙin mata da yara a game da Turai. Wato da wuya ka ga cewa an yi wato kamu ko kuma irin wannan al'amari ɗin ya faru, inda a ƙasashenmu irin na Afirka ne za a ce eh, dama doka ba ta aiki kuma ba a san wani haƙƙin mata da yara ba ma. To kaga a can US dai ƙarshe kenan na wajen sanin doka. To dama tambayan da nake so na ƙara yi shine, shin wato a matsayinta na mace kuma ga wato yaro wanda ya zo, shin doka ya ba su daman su yi jayayya da ita a matsayinta na mata, wato har ya kai ga yanda suka ce sun yi kaman ko ta bugi ɗaya a fuska, babu wani hanya da za a bi wanda ba za a kai ga yin wannan al'amari ɗin ba, ko kuma Brother Fuad, ba za a iya barinta ta tafi ma a ga gidan da ta je ba, daga baya a zo a binciki mijinta ko kuma a binciki ita wane ne, a zo a wato kama ta koda daga baya, amma a lokacin har ya kai ga sun yi wannan hayaniya ɗin? To ni shine nake ganin kaman Brother Fuad, wato a matsayinta na mata ɗin, da kaman bai kamata har an kai ga an yi wannan hatsaniya ɗin da ita ba. Ni a tunani na kenan. Amma a ƙasan ku dokan me ya ce a game da idan mata da suka yi irin wannan abu, kuma ma har ga wato tana da yaro a tattare da ita wannan lokaci ɗin?
Beautiful tambaya from Brother Ibrahim. Ina so na farko, ƙasar mu America gaskiya yan sanda in za su kama mace suna ma mata sassauci ƙwarai, suna musu sassauci. Kaga in aka tare mace, yan sanda, kina da dama in za a kama ki ko za a searching ki, aljihunki, misali an ce kin sata ko an ce ki riƙa ganye ko ki riƙa wani abu dai illegal aljihunki, in ana so a yi wannan search, kina da dama ki gaya musu kina so a kira yar mace ta zo ta yi wannan search. Ka gane ko?
Good.
Kuma in kika yi wannan request, suna kirawa kai tsaye office, in dai ba mace present, ta zo wurin na within minutes. Wannan America ka ke yi. Shi yasa kowane wato station yan sanda dole ne su doki mata aiki, dole. Domin akwai irin wanga instances ga, dole ne. To kaga ita Hajiya Jumai da aka zo za a kama ta, inda kaman kaga abin da suke son su kama ta kan shi shine apple, kuma ta ci. Shi yasa ba batun Ba wani batun za a yi duba ina kika ɓoye abin.
Yes, ta ci.
Ta ci.
Yes, akwai evidence.
Akwai evidence. Yasa ba ta ce a'a, a kira mace ta duba aljihuna, ban doki abin ba da sauransu. Ba yin wannan, kin ci abin kuma kin yarda kin ci. Shi yasa wannan lokacin namiji ko mace ko wani ya detain ta ko ya arrest ta in need be. Ka gane? Wannan lokacin dai ba wani abin da zai sa a ce wani namiji bai ya handle ta. Amma da ta yi ta ce kamar, "Hey, listen, listen," ta ce kamar, "Hey," wato ta ba da wani reason. In ta ba da wani reason kuma da yake yana da nauyi, yan sanda suna jan baya domin ta sue su, ta fa lawsuit kansu. Ka gani? Shi yasa shi dai mun tuntube ta, ta muna karin bayani kan ta yi wannan request ko ba ta yi wannan request ba. Mun tuntube ta.
Ka gane? Amma gaskiya ana yi ma mata sassauci, shi dai mace dai da yake in kin riƙa wani bindiga ko wuka ko wani abu, wannan lokacin yan sandan ba su kallon ki mace, suna kallon ki wani violent criminal ne da yake sun taking ki on duk lokacin da yake ki riƙa wani abu da yake ya cutar da su. Amma ba haka ba, suna miki sassauci. Amma wasu matan kuma sun take advantage a matsayin su mata, she su da gangan in za su tafi wani wuri, she su kai 'ya'yansu wannan wurin, domin suka je suka yi wani criminal activity, she suna gan kamar an duba a matsayin ta mace da kuma yaron ko yariyan, sha ce ba za a kama su ba. Da yawa sun sha yi wa abin, ka gane? Shi yasa yan sanda sun san wannan games duka. Shi yasa in kika zo, in kika yi wani abu da suna gan kaman ya kamata su kama ki, kasancewa ki riƙa diya ko wani jinjiri ko wani abu, in jinjiri ne dai gaskiya yana da wuya, amma yaro dai da ke tafiya ya girma dai kadan, suna kira dangin shi zo doke shi, in mahaifiyanki na nan ko baban shi ko kakan shi. In ba kowa kuma, she zamanin misali ke kuma sun ga alama shaye-shaye tare da ke, suna dokan yaron kuma su ba gwamnati, ka gane ko? Gwamnati ya tafi da yaro inda za a duba shi, har ke a kai ki kurkuku a ji a duba ki, ki shigo cikin hankalinki, sannan ki koma kotu ki tabbatar kamar kin cancance ki duba yariyan ko yaron, sannan a mayar da yaron a sa hannunki, ka gane ko? Shi yasa gaskiya ana yi ma mata sassauci, amma ya depend wani situation ne. Shine, Brother Ibrahim.
To gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda aka faɗa ɗin, wato akwai sassauci, wato dai yanda dai har abun ya kasance dai hakan ne, wato ku dai za mu cewa dokan ne ita ta yi aiki a kayanta, domin Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa ɗin, Apple ba ko da a can ɗin ne alkali inda aka kai ta kotu zai ce bai kai ga a ce sun kama ta sun kai ta wato wannan wato wurin ba. Idan na yi misali da ƙasarmu Najeriya, idan da haka ya faru inda nan ne, abin da zai faru dai za a iya ce kawai ta zo ta biya wannan al'amari din, wato abin da ya faru na wannan apple da ta ci, za a iya mata kuɗin ne a ce ta biya, ana ga komai zai wuce. Amma a ƙasan ku na san haka ba zai faru ba ma, ko da an ce ta zo yin sai ta biya kuma da damage na wannan saba doka din.
Yana haka na ya faru, Brother Ibrahim. Kaga yan sandan nan su da kansu ba su da dama su kama mutum, dai shagon sun ce su zo su kama ka. Haka kuma masu shagon suna su gaya ma 'yan sanda ba su son ku kama wance, amma muna so a ba ta takarda ka ta kara zuwa shago. Su ke da wannan discretion. 'Yan sandan suna tambayan masu shago ne kuke so a yi ma wani ko wance
a yi ma wani.
She su gaya muku option da kuke da shi, she ku zaɓe cikin su ɗaya, ka gane? Sannan su yi. Amma in dai kamar 'yan sandan shagon sun ce Hajiya Jummai kada a kama ta, a ƙyale ta, to 'yan sandan ba abin da za su yi. Amma ka gan lokacin da tabbanke dan sandan, ko da yan shagon sun fito sun ce kaku kai ta kurkuku, ba zai aiki ba, domin sun kai ta kurkuku a matsayin ta buge huskan dan sandan, amma zancen ta yi satan nan an aje shi gefe, domin sun ce kara prosecute, ka gane?
Na fahimta.
Aha, wannan dai Sun yi aiki da shi yanda abu yake kenan.
to gaskiya ne.
Amma in dai ba ka ci ba, misali ka doki waya ne cikin shago, kai niyan sata, kagan za su ce ka biya. Yan shagon sun ce kaman ku bari ya sayi ya biya kuɗin, sannan kar ya kara zuwa nan. In bai biya kuɗin ba, to ku kama shi ku da shi. Za su yi wannan request wani lokaci. In sun yi wannan zaɓi, kana da kuɗi, she ka sai, she su ce kaka zo. Kuma wani lokacin kuma in sun ce a'a, in ka ce ba niyan sata ba ne, to ka biya kuɗin kayan. To in ka biya kuɗi, suna su ce kaman gaskiya sun yarda kan ba kai niyan sata ba. Amma 99.99% Shagon ba za su yarda da wannan ba. Ka san dalili?
A'a.
An suka ce maka ka biya kuɗin, she ka biya, she suka yi amfani da kalma suka ce, to yanzu ka tabbatar ba ka yi niyyar sata ba. A take sun nuna kamar sun kama ka ba da gaskiya ba, ka je ka sue su. Don su yanzu ga sun da ka biyan su ya sun ce kama ka nuna kama ka niyyar sata ba. Shi yasa shagunan ba su cika cewa kamar ku bari ya biya ba, domin da sun ce ku bari ya biya, she ka biya, in ka tafi gida kana An bata ma suna, kana kira lawyer ka ce kaman ga abin da ya faru, da ka je kuma a sun ce ka biya, ka ma biya, amma gashi nan kowa ganka.
To an bata ma suna. Da aka je
To nan sun sa kansu magana. Shi yasa ba su cika son su ce kaman ku bari ya biya ba, suna ce a'a, ya niyan sata ne, ku kama shi kare kara zuwa nan. Haka kuma yan sanda an suka kama ka, shi kai rigima da su, da kai rigima da su, daga baya sai ka ce su yi haƙuri, amma dai ranka ne ba ta, shi sa kai kuka yi rigima da su. Kaga wani lokaci za su ce maka man sun ji, amma ka kara haƙuri. Eh, kai kuma sun ga alama kai mutumin kirki ne, amma duk da wannan da ka ba su hankuri suka karɓi hakurinka, sun kai ka kurkuku duk da wannan. Amma sun ce sun karɓi hakurin da ka ba su, kuma gaskiya ne sun karɓi hakurin da ka ba su, amma me yasa za su kai ka kurkuku? Ka san dalili?
A'a.
In ka ba su haƙuri, sai suka ce sun karɓi haƙuri ka, saboda su sun cire handcuff nan hannunka, suka sake ka, suka ce ka tafi. To nan ka je ka sue su kaman da yake ba su da dalilin kamunka, shi yasa suka sake ka, ba hakurin nan ba ne.
Yawwa, yes.
Ka gane ko?
Fahimta yanzu.
Shi yasa su kuma suna zuwa da kai kurkuku domin su tabbatar kaman ka yi laifi ne suka kai ka wurin nan.
Na gane.
Amma suka ce ka ba da haƙuri, sai suka ce to sun kai da fita motar suka ta gida. Kana zuwa gida kuma ka sue su kuma ka ci nasara, domin lokacin nan lawyer ka zai ce kaman da yake ba su da dalili na kamunka, shi yasa suka sake ka. Kuma kowane jury aka aje shi za su yi ra'ayi da kai 100 bisa kan 100, don sun ce inda kuna da dalili da she ku kai shi, amma da baku da dalili kun sake shi. Shi yasa America da dan sanda ka yi rigima da shi ko ari ya kai ya sa maka handcuff hannunka, in dai ba ya gan karara kaman ya yi babban kuskure ba ne, to ya tayi da kai kurkuku, ya tayi da kai. Ka gane? To wani lokaci yan sandan kuma wayon kura gare su.
Na fahimta.
Kamar misali, in ya taka doka, ya taka hakkinka, to lokacin nan in ka ga ya cire handcuff hannunka ya ce wai ka tafi gida, ya baka next time kaka yi haka kuma, to na betin ka 100% ya ga wani babban kuskuren da inda ya tayi da kai ne abin ya affecting shi. Ka gane? To shi yasa ya yi wannan abin nan. To yana fata kai kuma in ya ce ka tafi, shi ka ji tsoro kamar yi ya baka one last chance ka kara yin haka nan. To dan sanda da ya masu ido in ya yi maka haka nan, to ba shakka ka je ka gan lawyer, ka gan kamar ya taka doka, ya taka hakkinka, ka sue shi.
Na fahimta.
Domin in ya ce ka tafi, to wani lokaci she ka ji shi ya ce maka, kaga wato lightin bayan motanka, kagan bai aiki, kaga da na tsaye da kai baka sa seat belt ba, kaga shi kuma matsala ne, kaga kuma kana speeding, kaga matsala ne. Inda ni mugu ne na kama ka da ukun ga duka, amma na baka chance ka ce ka kara yi wannan kuma karya ne. Kai kuma da yake ka san kaman gaske kana speeding, ka san baka sa seat belt ba, ka san kuma lightin bayan ka guda ya mutu, shi yasa sai ka zata cikin su shine dalili abin da yasa ya sayar da kai kuma ya baka chance ne. Karya ne, ya use ne domin hankalinka kar ya tafi inda matsalan yake, inda za ka samu ka kai karan shi a kama shi. Ka gane? Shi yasa duk lokacin da ka ga dan sanda ya fara maka wannan abin, to ya taka hakkinka, ka je ka yi magana da lawyer. Amma akwai lokaci da zai ce maka mika hannunka, Sha daure hannunka, ya ce maka ya detaining ka, zaune cikin mota har su gama binciken da suke yi nan, su yi magana da shaidu, sannan su duba abin ya kai su kai ka kurkuku ko dai a sake ka wuri. To wannan lokacin in ka zauna sannu, suka daure hannunka, sai suka yi bincike, suka tabbatar kaman ba kai ake nema ba, kai kama da mai shi ne, to za su kwance ka, ka tafi, ba abin da za ka yi musu, ba ka kai kara, domin doka ya ce Exactly, doka ya ba su dama su yi su detain mutum har su conclude ko dai ya commit ko bai commit ba.
Doka ya ba su dama yin wannan.
Wannan doka ya ba su dama a su yi wannan. Ya depend. Ina ce saura muna kamar 5 minutes ko? Na'am.
Yeah, exactly. To, Brother Fuad, tambaya na kusan na ƙarshe za mu ce yanzu kai a ganin ka me kake ganin zai faru da ita Hajiya Jummai a game da wannan abun da ta ake zargin ta aikata laifuka guda uku, wato na kaman ta yi sata da kuma wato ta yi ƙi a miƙa wuya na tafi da ita, da kuma har zargin ta daki wato shi jami'in police na fuskansa, dubi da cewa wato ita baƙuwa ne na wato zuwa wannan ƙasa na United States of America, domin kaga ta yadda tana ƙasanmu ne Afirka ta samu dama ta je wajen mijinta. Me kake gani, shin wannan zai iya bata wani chance?
Very good magana. Kafin in ba da wannan amsa, mu sake jin maganan Hajiya Jummai wanda aka kama ta cikin ƙasar mu America. Ga ta nan da bakinta za ta koro abin da ya sa aka kama ta. Bayan ta gama, na ba da amsa abin da Brother Ibrahim ya mini tambaya a kai. Na roll it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, sunana Jummai. Wannan shine labarin abin da ya faru da ni a ƙasar Turai, wato US. Da farko dai ni mazauna ƙasar Najeriya ne, amma mijina yana aiki a ƙasar Turai, wadda aƙalla ya kai shekara 2 zuwa 3 yana aiki a can. Sai ya zo ya tafi da ni can. To, da muka tafi can, ko da yaushe shi yake zuwa shago ya yiwo mana sayayya. Sai ranan ya kasance baya nan, ya tafi wajen aiki. Ni ne zan fita na yiwo mana sayayya. Ni kuma sai na ɗauki ɗana muka tafi wani shago. Isar mu shagon ke da wuya, a cikin shagon sai muka ga wani guri wanda aka sa tuffa, wato apple. Na ɗauki guda ɗaya na ci, na ba wa ɗana ɗaya ya ci, sannan ma na sa wani a jaka. Bayan mun gama sayayya mun fito, sai na ga 'yan sanda a ƙofar shago wanda suke cewa suna tuhuma na da na yi sata. Ni kuma na taƙarƙare na ce musu ban yi sata ba, saboda ni na san kaf abin da na saya a cikin shagon nan na biya kuɗi. Sannan kuma shi wannan apple ɗin da na ci a zatona na kyauta ne, saboda yawanci za ka ga manyan shaguna haka, ko ruwa ko kuma wani shayi, za ka ga free ne, za ka iya ɗauka ka sha. Asali ma shi shagon ba na abubuwan marmari ba ne, kayan masarufi ne. So da na gani a wajen, ni na zaci na kyauta ne, na ɗauka. To suka yi ta jayayya dai, sai dai ƙan su tafi da ni ofis. Ni kuma na ƙi. To daga ƙarshe dai suka yi nasara muka tafi ofis. A wajen ne suka bani dama na kira mijina, na faɗa mishi abin da yake faruwa. Da ya zo ya yi beli na. A wajen dai suka ba mu takarda aka cika. Wannan takarda ana tuhuma na da laifuka guda uku. Na farko, wannan apple ɗin da na ci ana tuhuma na da satan shi, sannan kuma ana tuhuma na da ƙin tahowa ofis sai da na yi jayayya. Sannan kuma ana tuhuma na da cewa na bugi ɗan sanda, saboda a wajen ƙoƙarinsu na su taho da ni ofis na ƙi, wanda har hannuna ya buge fuskan shi ɗan sandan. To shi ma ana tuhuma na da cewa na bugi ɗan sanda.
A taƙaice dai wannan shine labarin abin da ya faru. Yanzu muna sauraron ranar da za a kira mu a kotu don ansa wa'innan tambayoyi.
Gaskiya na tausaya ma wannan baiwan Allah.
Gaskiya.
Hajiya Jummai.
Gaskiya.
Na farko, abin da zai same ta, wato suna da yawa, amma da alama za ta yi nasara.
Ok, to masha Allah. Kamar ya, Brother Fuad?
Very good. Cikin ƙasar mu United States of America an shirya doka ya ba mutane wanda ba su commit major crimes ko offenses ba, ya ba su second chance. Ka gane?
Ok, na fahimta.
Bi ma'ana, in aka kama ka da irin wannan abin da aka kama Hajiya Jummai, za a duba cikin record, ta taba aikata irin wannan abun ko dai ba ta taba ba. Na farko, da ta aikata irin wannan abin, ya ƙarshen wannan maganan? An find ta guilty ne ko not guilty? Ya kamata a gane abin da ya sa na ce guilty or not guilty. An aka kama mutum, shi daga baka dismiss abin, ba aiki da magana wai an kama shi, domin ba find shi guilty ba, yasa ba aiki.
Yes, bai committing wannan crime din ba.
Exactly. Ana so a duba an find the guilty ne ko ya. To kaga, kasancewa wannan shine farko da ta aikata wannan abin, ana ya bata wani abu da ya kiran shi community service. Bi ma'ana, da a kai mutum gidan yari ko kurkuku a ji a kulle ki wurin, ana baki kusan wani sati ɗaya, shi a ce ki tafi wurin wani wasan yara, ki je ki shara, ko ki je ki yi noma, ko ki tafi wani wato wurin senior citizen inda tsofaffin mutane ake duban su. Ki tafi wurin nan, ki je ki yi musu, wato ki karanta musu book, ki yi shara, ki yi wani abu haka nan. Bayan sati ɗayan, she ki komo wurin kotu, ki tabbatar kin yi wannan abin. In kotu kuma ta tabbatar kin yi, to shai su yi wulgi da maganan nan. Wani lokaci ana yi wannan, wani lokaci bayan kin gama wannan abin, kotu na ce, "To, mun ji kin gama first part, amma second part nan ba mu wulgi da shi yanzu, ba mu kuma kai ki kurkuku ko gidan yari. Mun jira har shekara ɗaya mu duba ko kin samu wani case kuma kin samu wani problem. In shekara ɗayan ya kai, she ba ki commit wani crime ba, to she a yi wulgi da wannan, a share wannan recording, a sa shara." Amma cikin shekara ɗayan, in dai kin je kin wani laifi, criminal offense, to an dawo da wannan laifin nan. Sannan wannan laifin ga da muka so mu yafe miki, shi kuma a dawo da shi. Two kenan, biyu. Shi yasa suna ba da deal daban-daban. Wani kuma na nan, wani kuma na nan, shi alkalin zai ya duba da kyau, ya ce kaman ko ke kiya ki ce ba ki so irin wannan settlement, kina son ki je trial, kina so a je da case ɗin gaba domin ki wanke kanki ko ka wanke kanka. To wannan lokaci shi a sa rana, ranan da kotu za ta ci wannan shari'an. Ya so in dai kotu ta ce ba ka yi laifi ba, a take ba ka jira shekara ɗaya ko wani abu, sha wanke ka a yar a take. Amma in ka tafi wannan trial, she zamana kotun ta yanke hukunci ta ce ta kama ka da laifi, to wannan farko yadda suka ce suna son ka tafi gidan tsofaffin mutane ka je ka yi shara, suna son ka je ka wani noma, wannan duka bai taso ba yanzu ba fau, bai taso ba. Yanzu su wannan prosecutors za su ce suna so a kulle mai shi shekara ɗaya. Ka gane?
Okay.
A shi yasa duk lokaci Dalili shine in ka yarda da dealin su farkon, ka gan kana save musu resources, kuɗin da ya kamata su kashe kan case ɗin, Kagan sun secure kuɗin, su ajiye, su yi wani abu daban da shi.
Sabida me? Yes, na fahimta, na gane.
Lokacin da ya kamata su bata kan case ɗin, sun doki su yi wani abu daban da shi. Sai ka kiya, kai kinji, kuka tafi nisa, to su kuma sai su ce in ka kai mu gaba, to ga abin da za mu ce kotu ta yanke maka na hukunci in an kama ka da laifi. Amma in ka yarda kamar ka yi laifin, mu mun bari a baka deal kaza. Yasa in ka yarda da shi, sha saya wurin, ba zuwa trial. Yasa wasu mutane na nan, in aka ba su wannan, she wani mai boka ya mishi karya, ya ce kamar kai kaka karbin ka te trial, kana da nasara wuri, ka te trial kuma sha ja kulle ka shekara 3. Ka gani? To domin shi wannan trial nan ba ka san abin da zai faru wurin ba, amma nan
Baka sani ba, mata ne mai ciki.
Ka gane ko? Amma nan ganga an gaya maka abin da za a baka. Shi yasa mafi yawancin mutane in aka ba su irin wannan deal ɗin nan, suna karɓa ne su yi ta kai. Domin me? Gaskiya na Allah, trial nan yana da ban tsoro. Ranan ya kai, Baka ka ci abinci, baka bacci.
Yana da ban tsoro.
Domin ranan nan gaskiya yana da wuya. Ka gane? To yasa ita wannan baiwar Allah masa, in dai ta kiya, ta ce ba ta so irin wannan wato agreement, yarjejeniyar da za a ba ta su yi tsakanin su da 'yan sandan.
Yana da wuya.
To in ta kiya, shine in aka kama ta da laifi, za ta fuskanci wani babban matsala. Ina matsalar yake? Kaga tun da sabuwan zuwa ne, ba yar kasa ba ne, ba citizen ba ne. Shi yasa in tana da ko da green card ne ko wani abu haka nan, ko visa ne, da an sentence ka gidan yari immediately ko most of the time kana become ineligible, kuma doka na ce a koma da kai kasanka inda ka fito. Ka gane?
Eh, saboda kai mai laifi ne.
To Kai mai laifi ne. To wani lokacin doka na cewa kaman in aka kama wani wato mai green card ko wani mai visa ko wani abu haka da laifi, to a duba hukuncin da za a yanke mishi in ya kai shekara 1, In ya kai shekara 1 gidan yari, to ya kasance takardan shi a bata shi a take.
Laifi ne.
Misali, a ƙwace takardan shi a koma da shi. Shi yasa in aka kama ka shekara 1, aka yanke maka hukunci na shekara 1, ana kai ka gidan yarin, she ka gan ɓangaren immigration kuma sun rubuta wasu na neman ka. Ka gane ko? Suna neman ka.
To ka gani, ka ga an samu matsala.
An samu matsala. Shi yasa da ka kare shekara 1 wurin kurkukun nan, she a ba a doke ka a mika da ya immigration, su kuma su koma da kai kasanka. Ka gan da ake yi. Shi yasa wani kamanta hakan gan ta doki lawyer, kwararren lawyer, zai yi ba ta shawara ya ce kar ta yadda ta tafi trial, ta karɓi wani deal wanda bai sa ta ciki wannan situation.
Yeah, wannan matsala.
Ka gani?
Yes.
Amma wani lokaci kuma kana ka je trial kuma ka ci nasara, domin lawyer ka zai nuna inda aka taka doka cikin kamun da aka yi maka. Ka gani?
Yes.
Domin misali yanzu nan, zan baka wani misali na ƙarshe kafin mu sallama. Misali, yan sanda sun kama wani, suka ce wai yana sai da cocaine, illegal substance. Suka kama shi. To da suka kama shi, sun kama shi da gari. Da gari. Gaskiya ne, sun kama shi da shi. Cikin gidan shi kuma suka kama shi da gari. Ga gidan shi suka ka garin. To amma da aka je kotu, an kama shi da gari, amma mai shin kuma zai ci nasara kan yan sandan.
Ta yaya?
Very good. Tambaya mai kyau. Ta yaya? Kaga an kama shi da garin kuma nashi ne, ya amince nashi ne, amma an je kotu, gashi yanzu zai ci nasara, ga anyan da zai ci nasara da shi. Kagan dokan ƙasar mu America ya ce kafin yan sanda su shiga gidanka suna bukatan warrant. Alkali ya sign musu warrant, ya ba su izini su je su kara kofanka, su shiga gidanka, su je su yi wannan searching. To yan sandan kuma suna gan kaman kafin su ce za su je su karɓo warrant, izini wurin alkalin su zo, kila ka yi wani abu da garin, Ya bace, ba su kama ka da shi.
Ya gudu.
To cikin wannan gaggawa da kwadai domin su kama kan, sai suka fasa kofan suka shigo, sai suka kama ka. Kuma ga ka sun kama ka, kuma ga garin sun kama ka da shi. To kaga nan lawyer ka zai je da case in trial ya ce illegal arrest ne, domin gidan da suka shiga suka yi wannan abin, sun shiga da illegal, wato doka ya hana su yi wannan abin, sun shiga suka kama ka. To wannan sun yi wahalan banza, sun yi wahalan banza.
Gaskiya sun yi wahalan banza kan.
Domin sun taka doka.
Amma gaskiya kan Sun kama, amma to, amma Brother Fuad, bara a duba a ga abin da aka kama kan nan ya fi wancan dokan da suka taka ba ya amfani da nasu.
Ka gane? Eh, ye, domin yanzu gadama zai tashi kenan. Na farko kamai inda abin da yasa ake wurgi da shi ne a ce ba aiki da shi. Dokan na duba kaman kila su niyya su yi maka tarko ne, no matter what. Su niyanka suna da cikinka, shi yasa suka kiya su bi anyan nan. Kuma zai san aka yanke maka hukunci ka ce ba yi maka adalci ba. Ka gane? Shi yasa an fi so a bi tsarin nan, domin aka yanke maka hukunci kar ka ce ba yi maka adalci ba, ba son shakka ce. Shi yasa wannan kalma beyond reasonable doubt yake cikin shani criminal case. Beyond reasonable doubt bi ma'ana ko ƙwaya, shakka na ƙwaya ba su ko ɗaya cikin shani.
It's real.
Ana son komi daidai ne. Shi yasa in an zo an ajiye mutane 11 za ci case, aka ce ku 11n ku za ku yanke ma wani hukunci, ko ku 13 ku za ku yanke ma wani hukunci. Alkali na zama ne ba ku dama, ko ku tara, ya ce ku yanke hukunci. In kun ce ya yi laifi, she ku kawo lokacin na shan duban zaɓe hukuncin da za a bashi. Amma kun ce bai yi laifi ba, mun sallame shi. Haka ake yi. Ta wannan mutanen suna ya su 13 ne, 12 suna ce ya yi laifi, ɗaya kawai ya ce bai yi laifi ba, an ba ta magana. Ka gani? Daya kawai.
Gaskiya ne.
An ba ta magana.
Ana son dukansu ne su yi magana iri ɗaya a kama ka da laifi.
Iri ɗaya. Shi yasa in haka ya faru, sai ɗayan ya ce kaman ni bai yarda laifi ba. Kaga yanzu ga 11, 12 su sun ce ya yi laifi. To in wani duniya ne, an kama ka kulle ka, ce wai 13, 12 sun ce ka yi laifi cikin 13, ɗaya kawai ya ce ba ka yi laifi ba. Ka gani? Amma America, ɗaya ɗayan da ya ce ba ka yi laifin ba ya kawo shakka, shakka cikin case in. To ba yadda a yanke maka hukunci, sai dai alkali ya ce su koma su je su yi shawara, su sake jefa kuriya kuma su sake. In ya tura su na ɗaya suka koma na biyu, ɗayan ya ce ni har yanzu ne, ce yana sai kan bakan shi, bai yi laifi ba. To kaga yanzu alkali zai ya gama yan kasa, yan kasan bima na prosecutors da suka kawo case, zai ce musu kaman wannan mutumin ga ba za mu kai shi gidan yari ba, ko ba za mu ce ya yi laifin ba. Shi yasa na sallame wannan members of the jury duka su koma gidajensu, ku je ku kawo sababbin mutane 13 kuma su zo. Ka gane? Shi a sake wani rana daban a kawo 13 nan. Ta wannan sababbi 13 ana neman kara samu koda ɗaya. Amma she aka zo da su, sha abin ya juya, aka ce wai an find shi not guilty. In aka ce an find ka not guilty, wannan ana sake kawo, ana sake ka, a sake.
A sake ka.
A sake ka.
Ba kai laifi ba.
Ba kai, amma mutum da ya kawo yana ya hold. Kaga abin da ya sa, domin zai yi wa mutane 12 na duka sun sha ƙwaya, sun bugu. Ka gane? Dayan.
Ko da fara ce duka mutum 12 su sha ƙwaya su bugu, mutum ɗaya ne bai bugu ba.
Kaga, to yanzu wannan shi ne baya gane ko sun sha ko ba su sha ba, ko suna cikin hankalinsu ko ba su ciki. Shi yasa ɗayan nan da ya sa Yasa shakka irin saboda kaga abin da yasa na ce zai yi sun A abin da yasa ni A'a, abin da yasa ni na ce kaman zai yi sun sha ƙwaya, shi wannan mutumin ɗayan ya sa kowane irin shakka da tunani zaka kai, ka gane?
Ka ce dai, Brother Fuad. hujjojinsu da irin hujjan zina. Eh, za ka iya yi.
Za ka yi.
Haka ne kuma.
To shi yasa ba so a ci gaba a yanke hukuncin nan, balantana zuwa ce wasu mashayan giya da ƙwaya su suka zauna suka kulle wani ko wance. To shi yasa ake gudu wannan. Shi yasa wannan bauya Allah, Hajiya Jumai, muna fata Ubangiji ya ba ta nasara.
Hajiya Jummai. A sake Kuɓutar da ita.
Ta kuma ta koya darasi. Shi yasa
Ta koyi darasi.
Duk inda kake duniya, in kana cikin ƙasar mu America ne, ko kana Canada, ko kana Europe, in ka shiga cikin, ko kana Africa, ko Asia, ko South America, ko Australia, in ka shiga cikin shago, in ka ga ana sai da wani abu, wani kayan abinci ne, apple, menene, cherry, menene, snacks, biscuit, kaka doki ka ci baka biya ba.
No.
Ko da kana da niyya kaya ka biya bayan ka kare ci, kila cikin wannan shago akwai wani mutum da yanda bai kaunanka, bai son batunka.
Haka ne.
Amma ba bai samu anyan da zai biya sa ka magana ba. She kai kuma ka zo da niyya, kai kishirwa na jin ka, bari ka sha ruwan ga. In ka sha, kafin ka bar shagon ka je ka biya. Kana sha, zai zo ce ka sata ruwan, ka sha baka biya ba. In ya kira yan sanda kuma Ke shi na kanka ya same ka.
Baka biya ba.
Shi yasa in ka doki ruwa ko wani lemu ne, in kana son ka sha sha take, ka tafi ka je ka biya, she ka sha.
A payment.
Ka gane ko? Sa'annan kuma in ka sayi kaya kuma, kafin ka bar shago, duba cikin bagin ka ko cartin ka, ka make sure kaman ka kidaya kayan daidai ne, ka biya duka, sannan ki fita.
Payment. Yes.
Sannan ka fita. Sannan kuma in kana tare da yara, ka duba yaran kuma, ka duba yaran, bi ma'ana ka san yaro A yaro da ya shigo shago ya gan candy, yana gan kaman wanga ne, wanga ya yi ci kawai nan man shi.
Na haka ne. Kar wani ya ɗauki wani abu. Haka ne.
Shi ma yaron da ka shigo da shi shago yana gan kaman shagon ka ne, kai ke da shago. Zai doki abu ya fara ci. To doka kuma wai in kai sakaci, she ɗanka ko diyanka in ya fita da wannan kayan cikin shago ba biya ba, kai za ce kai satan.
Haka ne, haka ne.
Domin kai ke da responsibility ka make sure kamar yaro bai taba abin da ya kamata bai dace taba ba.
Kai ne
Ka gani? Shi sa mu kiyaye.
Haka ne.
Kuma duk lokacin da ka ga in an ajiye wani abu, kana gan kamar kyauta ne, free ne, in ba rubuta abin karara ba, ka yi ƙoƙari ka neme manyan shagon ka tambaye su shin free ne ko dai a'a ana sayarwa ne.
A ciki ba, yes. Ka kiyaye.
Ka gane? Yana da very important. Shine abin da zan faɗi.
Gaskiya ne ko.
Brother Ibrahim, ba mu maganan ka na ƙarshe musallama. Na'am.
Magana ta ta ƙarshe ne ma dai, Brother Fa, shine ka san wato kamar yadda ka faɗa, wato baƙo a wuri in bai san abu ba, tambaya in yana da kyau. Kuma da kai maganan yara ɗin, is possible ma maybe ko yaron ta ne ma da ya zo dai ya ce, "Mommy, mommy, ga apple," ta ya nuna mata, maybe ka san tausayi na uwa, ta iya ɗauka ta bashi. To dai duk idan aka samu more clarification, ta tabbatar ta binciki shin wannan abin na sayarwa ne ko kuma na kyauta ɗin, domin guje ma irin wannan al'amarin. Fatan da muke mata shine Allah ya sa dai a caji da za a mata, a mata mai sauƙi, su duba wato bakwantakanta, su mata wato hukunci mai sauƙi, ita kuma ta kiyaye na gaba. Wannan, Brother Fa, shine magana da zan yi na ƙarshe. Na gode.
Beautiful. Hajiya Jummai, gaskiya apple nan kuma wata ci biyu, ta ci ɗaya, ta ɗauki ɗaya kuma ta ba yaro, shi kuma wai ci. Kaga yanzu to Allah dai ya sa dai ta dace. Mu dukan mu ya kiyaye mu shigan mu da fitowar mu duk inda muke, domin akwai wasu mutanen banza wanda yake suna nufinka da mugu. In ka yi wanga innocent mistake, suna doka ne su bata maka rayuwa da zamanka. Akwai su. Shi yasa mutum duk da kake, ka yi vigilant, ka stay alert, kaka lose focus, balantana wani ya maka wannan shari. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Brother Ibrahim, na sai wani apple Eh, shi wannan na saye ne, na biya. Yasa bari mu je mu ci.
Oh, okay, a'a. Kar ka ci dai sai ka tabbatar ka isa gida.
Na biya, na biya, na karɓi receipt.
To amma dai ka bari ka isa gida.
Ya salam. Salamu alaikum.